Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 8. Sai sannu take min a haka ya fito ya same mu. Ganin shi yasa na rufe ido na ruf. Me ya same ta? Ya tambayi Zainab. Cikin take ciwo, ta bashi amsa. Tambayoyi ya ci gaba da yi mata tana nuƙu-nuƙun amsa mashi. Ƙarshe da kanshi ya ɗauko kwalin maganin da ta ajiye bisa miro ya duba. Tana fama da wannan lalurar, zaki tsaya ba ta magani? Tare da ita mu je hospital. Ta taɓa ni na kauce, ko za ka ɗan jira ne mu je? Ya Najib ta shirya. Ya juya ya ɗan ɓata ransa ba dan ya so ba. Ta ce tashi ki shirya, ya fita. Na ce ba sai na je ko ina ba. Wannan ciwon shi za a tafi ma asibiti. A waya ta kira shi ta faɗa mashi abin da kenan. Bai ce komai ba, ta katse kiran. Zaune na tashi sai na miƙe na isa wurin kayana. Wata doguwar riga milk colour mai guntun hannu na sanya saboda ba ta da nauyi. Na rufe kaina da siririn gyale sai na dubi Zainab. Tashi mu je kicin mai girki. Saurin ɗagowa ta daga kan wayarta. Kin ji sauƙi ne? Na ɗaga mata kaina ta miƙe muka sako zuwa kicin ɗin. Akwai komai, da haka ni na fara aikin tana gefe na tana mita. Matar can fa dan baƙin hali hatta magin da take amfani da su. Bare su take don ma kar a gane waɗanne iri ne. Haka ma spices. Ki gano mana kalolin magin, Bilkisu. Ina son sanin sirrin girkin ta mai shegen daɗi. Kafin in yi magana Najib ya shigo da ledoji biyu a hannu. Kusa da inda Zainab ke tsaye tana yanke kabeji. Ya tsaya ya ajiye ledojin. Ga magani nan ta sha. Ta wanke hannunta sosai. Sannan ta fara buɗe ta farkon. Magunguna ne, sai ta bin da ita ce babba. Dangin fruit ne, sai drinks, sai chocolate masu tsada. Ko su batar baki ta yi ta ce kai ya Najib, mutum na fama da wannan ciwon ka kawo mashi kayan zaƙi. Ya ce me kika ce? Ta kama baki. Ba komai. Yau ba za ka kamfani ba? Ya girgiza kai. Jiya fa na dawo. Hutawa zan yi. Ta riƙe baki cikin nuna mamaki. Kai ɗin ya Najib kake wani hutawa? Yanzu dai zaka fara koyon zaman gida. Bai amsa gaisuwarta ba ya ce wait. Ita ƙawar taki ba ta magana ne? Ta ce tana yi mana, lafiya ce da bata ishe ta ba. Ta matsayar da ledojin ta ce gashi Bili, ya Najib ya sayo miki. Na ce an gode. Suna hirar su ina aikin ina sauraron su. Can ya ce bari in je ɗaki in dawo. Idan kun kammala mai girkin ta kawo min. Zainab ta dube ni tana dariya, kin ji Bili. Ya Najib ya ce in kin ƙare yana jira. Shiru na mata ta matsa min sai na sha maganin nan. Na ce ni ciki na daina ciwo fa. Har muka kammala girkin muka rarraba yadda na ga ana yi. Zainab ta tafi kai ma Najib, na ɗauki na mama. Sama muka fara hawa ta yi sallah, ni kuma na gyara jikina muka sako muka ci abinci sai santa take yi. Wai da ma haka na iya girki har na fa Baba Talatu iyawa. Dan duk a waɗanda suka yi musu aiki ta fi su iya abinci mai daɗi. Shi yasa suka riƙe ta ta daɗe a tare da su. Ni dai murmushi na yi jin zancen ta. Ana yin sallar la'asar ne na ce wa Zainab ta zo mu shiga kicin, musamman da yau mama ke da baba. Maman ta ce haba ki huta Bilkisu, kin yi na rana. Na ce a'a za mu yi. Sai da Zainab ta yi sallah ta same ni kicin ɗin. Tuwon semo miyar kuɓewa ɗanya na yi niyyar yi. Sai na tuna a labarin Zainab na taɓa ji ta ce babansu na son amala, don haka da na yi musu tuwon sai na yi mishi amala da na ga garinta na leda. Ina juya miyar wayata ta ɗauki ƙara, na ɗauko ta baƙuwar lamba ce na yi picking ɗin lambar. Muryar Anti Amarya da na ji ya sa na tuna ban yi ma saving ɗin lambar ta ba. Na fara gaishe ta ta ce in zo tana son ganina. Na ce to. Da na sauke miyar na dubi Zainab cikin ‘yar damuwa na ce ya aka yi? Na ce maman su Ahmad ce wai in ji tana son ganina. Ta ce ki je bari in sauke miyar. Na tafi a hanya na wuce Najib da ke tsaye ya zuba min ido, na taɓe baki. A zaune na same ta a falon ta wai girki ta kira ni mai. Na ce mai girki ba ta nan, mu ke yi ni da Zainab. Ta ce okay. Na koma na samu Zainab sai da na shirya abincin baba. Maman ta shigo ta ɗauka muka ɗauki namu zuwa falon mama. Rabi'a da Ihsan muka samu zaune suna kuskus. Zainab ta ce to iyayen gulma ga abincin ku can sai ku je ku ɗauko idan kun ƙare gulmar. Ihsan ta nare da fuska, kai Anti Zainab ba gulma muke ba fa. Rabi'a ce ke cewa ya Najib saboda Anti Bilkisu ya ƙi fita yau duk inda kuka yi sai ya bi ku. Wani iri na ji jin zancenta, ga mama na tahowa. Na yi maza na haye sama na bar su da Zainab. Ko abincin ban sako na ci ba sai dai ta same ni a sama. Da muka gama kuma na hau gado ta ce ba za ki sauka a yi hira da ke ba? Yau da har Khadija ta bar karatun ta zauna ana fira da ita. Na ce barci zan yi. Wata riga mara nauyi tsawonta iyaka gwiwa na sanya na hau gadon tana zaune a ƙasa riƙe da wayarta. Idona na rufe na fara tunanin babana wanda tunanin ya zame min jiki. Da na samu kaɗaicewa aiki na kenan. Ƙamshin turaren daga jiya zuwa yau na gane mamallakinsa ya shiga hancina. Da ƙara rufe idona don jin takaicin wannan ɗabi'a tasa ta shigowa ɗakin balagaggu a sanda ya so. Ko.
Da ƙannen nashi su kaɗai ne a ɗakin. Ban so su fahimci ido na ban da haka da na janyo abin rufa na suturta jikina. Zainab ta ce, "Ya Najib, wannan kwalliyar fa?" Ya ce, "Fita zan yi." Ta ce, "Baka ga kyan da kai ba kuwa?" Bai amsa mata maganar ta ba, sai cewa yayi, "Ƙawarki har ta yi me? Ba dai ciwon cikin ba ne?" Ta ce, "Ta ji sauƙi, ta kwanta ne." Bili, Bili. Ta shiga kiran sunana tana ɗan taɓa ni. Na ƙara damƙe ido na na ƙi motsi. Ta yi barci ya Najib. Ina ji a jikina idonsa a kaina yake kamar in ta ƙwala ihu. Ku ke kwana a gadon nan bai muku kaɗan ba? Na ji ya tambaye ta, ta ce bai mana ba, haka muke kwana. Ya ce, "Ba sai ku yi wa baba magana ba?" Ta ce, Wai yi wa ganin fa maganar yaran can fa gaskiya ce, ‘yar gida za a yi ke da ya Najib." Ta ƙarasa faɗi tana wata dariyar shegantaka. Gabana na ji ya buga wacce ni mai aure huɗu reras da auren yaro ɗanye sharaf ba da bai wuce tsarata ba. A ranar na kalla mata ta ƙara kecewa da wata dariyar. Allah kin ga ko yaya zai girme miki dan ba za ki wuce tsarata ba. Shi kuwa kin gan shi ma? Masha Allah, baba ya iya kiwo. In kin gan shi ma ko sai ki ce yayi 30. Ɗan lelen baba ne shi kaɗai mishi ɗa namiji. In banda su Ahmad ƴan ƙanana za ki ji daɗin ki abinki sai a haɗa da nama kawai. Sai kuma ta dubi inda Khadija ke karatu ta harari wurin sai ta rage murya. Duk waccan alhoda-hodar ta ja min ita kullum ina za ta karatu, ina ta fito karatu, har tana gama digiri masters za ta koma. Tsakanina da Allah ni aure fa nake so, in ita ba ta yi a ƙyale ta, ni a yi min. Shi yasa ma ban zaɓar wa kaina karatun da zan ta yi kamar cin ƙwan makauniya ba. Zaune na tashi jin zancen ta na jingina bayana da bango. Ikon Allah, ke karatun ne baki so? Ni kuma a rayuwata ba abin da nake so irin karatun, sai dai ban samu gatan yin sa ba. Ta jinjina kanta, lalle ma kina son karatun shine tun zuwanki baki magana ba. Gobe za mu yi maganar da mama ta yi wa baba magana. A wane matakin karatun kike? Na ce to a nan fa ake yin ta dan iyaka ta SS2. Ta ce ba damuwa, ki zana JAMB kawai da ba ki ci gaba da karatu. Na ce a'a dai, da zan samu makaranta ta koyar da harshen Turanci in kuma samu maimaita karatu ko na shekara guda ne saboda daɗewa ta rabona da karatun. Ta ce ba damuwa, nan kusa da mu akwai wata koyon Turancin. Idan kika gama sai ki samu lesson class ki yi shi shi ma ko na shekara ne sai ki zana JAMB ɗin da WAEC. Amma ita wannan makarantar Najib zan ma magana zai sanya ki in ya so sai ya faɗa wa baba. Murmushi sosai na shiga mata godiya har ta ishe ta ma ta kwanta ta juya min baya. Shigowar saƙo a wayarta ya sa ta kai hannu ta ɗauka, sai kuma ta tashi zaune tana bubbuga ni. Kuɗi sun zo Bili. Gobe za mu je za mu ziyarci salon a gyara mana kai da jiki. Dama kaina sai ƙaiƙayi yake. Ba tare da na tashi ba na ce kuɗi daga ina? Sweetie na ya turo min. Dama wannan month ɗin baba bai ba mu kuɗaɗen da yake ba mu ba. Ni da ban san baban na ba su kuɗi ba ma. Na dai ce mata an gode ma sweetie Najib. Ta yi dariya sai ta gyara ta kwanta, da haka muka yi barci. Ana yin sallar asuba da na ga Zainab ta yi sallar ta kwanta, Khadija ma barcinta take yi dan ita ma tana fashin sallar. Take na canza rigar jikina na sauka ƙasa zuwa kicin. Na kunna gas har na sanya ruwa, mama ta fito ta ce, "Baki gaji ba Bilkisu har kin fito?" Na yi murmushi na soma gaishe ta, ta amsa cikin fara'a. Indomie ta dafa wa yaran, ni kuma na soya Irish da na samu an riga an fere. Muna cikin aikin take gaya min ba yara kaɗai suka yi santin girki na ba, har baba ya ji daɗin abincin. Ban yi magana ba sai murmushi da na ta yi. A maimakon tea da ake sha kullum, kunun gyaɗa na dama na zuzzuba a flask wanda tun da na zo ban ga sun dama ba. Tun kuma da na ga wancan matar mai ƙonannen wayo ta dama baba na san yana so ne. Ina gyara wake zan markaɗa ta tambaye ni me zan yi da shi? Na ce ƙosai. Ta kama baki. Shikenan kin gama gano abin da Alhaji ke so. Yaran suka soma shigowa suna karɓar abin karyawarsu. Cikin shirin makaranta suna juyawa. Najib ya shigo a ƙarshe lokacin na fara soya ƙosan ya ce, "Wow, mama, ƙosai kike mana?" Ta yi murmushi tana nuna ni. Ka ga me na? Ya ce sai dai ba ta yi wa mutane magana 'yar take. Ta yi ɗan murmushi tana yi mana. Na ce ina kwana ba tare da na waiwaye su ba. Kusa da ni ya ƙaraso har jikinmu na gogar na juna wai zai karɓi ƙosan. Na ɗan matsa sai na ɗauki plate na zuba masa. Wurin karɓa idanuwan mu suka shiga na juna. Ya yi kyau ƙwarai cikin wani lallausan yadi fari. Ga hula ta zauna a kansa ya fita kicin ɗin. Mama ma ta fita kai wa baba. Da na gama na ɗauki namu sannan na shiga ɗaki ma na samu Zainab ta fito daga wanka. Khadija kuma na shiryawa.
Da na gabatar musu da abin karin, Khadija ta ce, "Anya zan tsaya na kusa latti fa." Sai dai da ta ga Zainab ta tsiyaye kunun gyaɗar da ya fari tas don fulawar da na ɗaure sa da ita. Ta ce, "Kunu har da ƙosai? A'a, zan sha." A tsaitsaye ta karya tana yi tana duba agogo. Da ta gama ta dire kofin ta wuce. Zainab ta ce, "Na sha barci har ya Najib ya fice, ban samu na yi masa maganar karatun naki ba." Ta janyo wayarta ta kira shi, tana gama mashi bayanin ya ce babu damuwa. Mu ma da muka gama wanka na yi, Zainab ta ce in shirya mu tafi salon ɗin. Ba mu fita ba sai 12. Doguwar riga na sanya, na kuma yane kaina da gyalenta. Takalmi da jaka sababbi ne. Zuwa mu Abuja da Hassan wanda muka dawo na ɓari suna cikin sayayyar da yi min. Zainab ta ce sun yi mata kyau. Bedroom ɗin mama muka je da ba mu same ta a falo ba. Zainab ta ce key ɗin motar ta za ta ara mata. Ta ce babu mai a motar. Cikin jin haushi ta ce mu fita mu tare keke napep. Muna zuwa daidai kicin na sheƙa a guje na shige. Zainab tana mai kuma zaki, ban saurare ta ba. Na jiƙa shinkafar tuwo sai na fito muka jera zuwa waje. Tunda na zo sai yau na fito, sai da muka fita layin da yake shiru, duk da akwai titi, sai muka hau babban titin muka samu abin hawa. Ta faɗi inda za a kai mu. Sai kallon hanya nake ina tuna rayuwata a garin, duk da ba a irin wannan eriyan na rayu ba. Koyaushe zan ga Amir. Ban san ta inda zan so mazancensa ba, don bana tunanin a gidan akwai wanda baba ya faɗi ma na taɓa aure ma, ballantana a je ga batun haihuwa. Muka isa wurin, wuri ne babba da sai matan da suka amsa sunan suke shiga wurin. Ma'aikata biyu suka tare mu da ta faɗi abin da za a yi mana suka shiga aikinsu. Ana wanke min kai sai kallon gashi na Zainab take yi. Ta ce, "Kina da gashi mai yawa da tsawo Bili. Da a ce kina ziyartar salon ba ƙaramin kyau zai yi ba." Na ce ban zuwa, ina dai iyakar nawa gyaran a gida ne. Ta ce yanzu ya za mu dinga zuwa ko da yaushe ana gyara mana. Na ce shikenan. Sun wanke mana ƙafa bayan gyaran kan mun yi kyau sosai. Ta biya za mu bar gurin wayarta ta shiga ƙara. Bata amsa ba sai da muka fita harabar wurin ta amsa. Ya Najib ta fara faɗi. Na dawo gida yanzu in ci abinci na samu kun fita. Muryarsa da ta sa handsfree ta kwararo daga cikin wayar. Kai ya Najib, yaushe ka fara dawowa cin abinci? Abincin da na ci na ƙawarki jiya sun yi matuƙar yi min daɗi. Har na odar abinci na kasa ci. Kawai na taho kuma ba kwana. Muka haɗa ido na gwalo ido, ita kuma tana danne dariyarta. Kuna ina? Salon muka je ya Najib. Ku jira ni zan zo yanzu in mayar da ku gida. Ka bari ya Najib, gidan ƙawata Zara Isa za mu je. Yanzu saura 4 za mu koma gida. To ku jira ni zan zo in mayar da ku. Ta ce to. Ta mayar da wayar jaka ta dube ni tana murmushin shaƙiyanci. Ya Najib ya kamu, ni kuma zan dama kununa yadda nake so. Na yi gaba na barta tana ta maganganunta. Ta ce to jira ni mana, kin tafi ki bar ni. Ban tsaya ba ta ɗaga ƙafa ta kamo ni. Keke napep ta ƙara tare mana zuwa Malali Locust cikin jerin tamfatsa tamfatsan gine-ginen da ke wajen. Ta ba mai keken umarnin tsayawa gaban ɗaya muka fita, ta bashi kuɗinsa. Tana buga gate ɗin mai gadi ya leƙo ya tambaye shi Zara. Zara na ciki? Ya ce i, ya buɗe mata. Babban gida ne da Zainab ta ce min tare da ƙawarta tare take da surukanta. Zamana da inna na ji ya dawo min a ƙwaƙwalwata. Sai dai akwai tazara mai nisa tsakaninsu, ita tana can ƙarshen gidan. Ta yi ta yin knocking kafin a zo a buɗe, namiji ne ya buɗe, wanda ya kama baki alamar mamaki da ganin Zainab. Yana faɗin yau suna da manyan baƙi. Ya ba mu hanya muka shiga ciki muka zauna kan kujerun falon. Ya shiga kiran sunan Zara. Farar mace mai ciki ta fito sanye cikin baƙar doguwar riga. Tana ganin Zainab ta fara ɓalla mata harara kamar idon ta zai faɗo. Zainab ta kama dariya, in zo gidanki ki kama hararata sai in tashi in yi tafiyata. Ta ƙaraso ta zauna kusa da Zainab ɗin, ƙawata mara mutunci. Daga kun dawo ni kun watsar ziyarar mata gagara. Ba ki da kirki Zainab. Mijin nata da ke tsaye a can kusurwar falon ya ce, amma ki baƙi baki ba su ko ruwa ba ana wannan ranar kina ta surutu. Ta miƙe tana murmushi, na yi missing ɗin aminiyata. Ta shiga wata ƙofa ta dawo da ruwa da lemu, sai da Zainab ta zuba min sannan ta zuba ma kanta. Zara ta dube ta, sabuwar ƙawa kika yi ne? Sai da ta dubi inda nake ta ce ‘yar uwata ce fa. Ta ce Allah sarki, sannu da zuwa. Sai kuma ta rage murya. Kin san bana son idanun Sanusi na kicibis da irin waɗannan dirarren mata. Zainab ta yi saurin kallo na sai na kamar ban ji su ba ta hanyar kau da kaina. Sai Sunusin ya ce me za ta bamu? Me za ta bamu ba ta yi girki ba. Bai kuma ba ta damar magana ba, ya ce bari ya yi ma bakin take away. Zainab ta ce ya bari ba za mu daɗe ba. Ya ƙi kiɗin motarsa ma ya ɗauko ya fita.
Zara ta ce lalle Sanusi ya taya ni murnar ganin ki. Ta ja min bedroom ɗinta Zainab ta yi sallah. Na zauna ina duba wayata da dabara na ɗauki wayarta. Na kashe ta na jefa jakata don ban so Najib ya zo ɗaukar mu gaba ɗaya, takura min yake idan yana wuri. Har ya kawo abincin muka ci suka yi ta hirar su ina sauraron su. Har aka kira la'asar ta yi sallar ta ce kin ga Najib bai kira ba kuma ya san gidan nan dan ƙanin Sanusi abokinsa ne. Allah kuma bai ɓata ikon neman wayar ta ba ta kira shi. Na ce to ko za mu tafi ne? Ta ce gaskiya dan ban so magariba ta yi mana a hanya, mama ma faɗa za ta yi. Muka yi make up muka fito, ta rako mu har gate ɗin, mijin kuma ya ce mu gaida gida. Muna takawa don fita inda za mu samu abin hawa. Jin hon a bayan mu yasa gaba na faɗuwa don tunanina Najib ne. Muka juya a tare, sai dai Sanusi ne ya tsaya daidai inda muke. Ya ce ku shigo in sauke ku Zainab. Ta ce zo mu je Bilkisu. Ta buɗe min baya ta shiga gaba yana hawa titi ya ce ina kika samo kyakkyawar mace haka? Ɗan shiru ta sai kuma ta ce ‘yar uwata ce. Ya ce masha Allah, ina sunanta? Ta ce Bilkisu ce. Mai gadon zinari kenan, Bilkisu sarauniyar mata. Sunan ya dace da mishi. Ya ce ni fa na gani kuma na ƙyasa. Wannan ‘yar uwar taki ina ciki, ki shigar da ni. Ta dafe ƙirji. Zara fa da wani ido zan dube ta? Ta masu saurari, a nan za mu dakata.